أنت واحد فرد لا شريك لك ولا مثيل لك ولا كفؤ لك ولا نذير لك. أنت واحد فرد من له الشأن والأمور. يا رب القدرة والإرادة، من إرادتك تفعل ما تشاء، ثم وما أردت فلا بد أن يكون كما شئت. يا ذا القدرة، وبقدرتك تقدر حياة هنيئا أو حياة مريضة.
نعم.
يا رب الإنس، خلقته وقيدت حياته وزينته بالمرسلين والأنبياء. يا رب الجن، أنت خالق الجنون، ومنهم منك النسيبين، منهم الحكم، وما سواهم من الذين أسلموا لك. يا رب الملائكة، لك الأمير جبريل وما سواه. يا من له دور وخصصنا بدارين، إما الدنيا وإما الجنة نحن. ومن أدى بحبيبنا محمد فأداوته تسوقه إلى ذاك الدار النار. يا ذا العزة والجبروت، من أنبت النبات من الأرض خصوصا الشجرات وزينتها بالأوراق مختلفة ولها ثمر مختلفة في الدعن، وكلهم تسقيهم بماء واحد. يا إلهنا، يا من أخف الروح في الأجساد، يا رب العالمين، إنك تحيي بالروح، وما هو الروح؟ الروح بين أمرك يا إلهنا. ثم نسألك الصلاة والسلام على حبيبك الأكرم إلهنا، فصل وسلم على ساتر من أسترت الخلق به محمد.
صلى الله عليه.
يا ذا الجلال والإكرام، فصل وسلم على من أوجبت طاعته لكل ما سواك. فصل وسلم على فخرك وفخرنا. فصل وسلم على كريم حبيب الذي ما خلقت كفؤه. فصل وسلم على بشير من أبشر وأنذر. من قبل البشرى فقد راها، ومن رفض البشرى فقد تعذب. من رفض النذر فقد تعذب، ومن قبل النذر فأنه من أهل الجنة. فصل وسلم على هذا الحبيب المعظم أحمد كما سميته، فهو كؤفك وتترك تترك تترك في الاسم إنه أحمد. إلهنا، فصل وسلم على من سميته بأسماء الشتى، محمد قمر، محمد بدر، محمد شمس الرسالة. فصل وسلم عليه حتى لا يبقى من الصلاة شيء. وارحم حبيبي محمد فهو كفؤها. نسألك الصلاة والسلام على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملكك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Masoya Muhammadin Rasulullah, annabin ne da kake faɗa a baka lada, in kai be shi ko me za a baka? Idan ka ji yabansa lada za a baka, shi mai yaban me za a bashi? Idan ka bi shi lada za a baka, ina mai kira kuma a bi shi? Idan ka girmama darajarsa, Allah aljanna zai sa ka, shi kuma da ka girmama darajarsa ka samu aljanna, ina za a kai shi? Karamtacce wanda ka ne masa Allah ne zai maka, shi kuma da iwa Allah kuma yaya? Annabin duniya, annabin lahira, da baibayin bayi an rasa sanin yaya makomarka. Maƙiyinsa ne ɗan wuta, masoyinsa ɗan aljanna, shi kuma ina ne mazauninsa? Sarakuna kun tsira dan bin Muhammadin Rasulullah, ɗan kun bijire ku azabtu. Sarki ake kira yalla mai da girma a kiyama har a raka shi masauki in ya so annabi, shi kuma annabin fa. Mala'iku ke rawar badojala a taron kiyama dan takamarsa annabi ne nasu, shi kuma ya za a ga annabin? Kira ake ina masoya annabi yau ranar tsira, shi kuma annabi bai za a ce masa? Dan uwa, wannan annabin muke da shi. Maganar mu ta yamma za mu dora. Addini na samari ne, gwanda a ce kai saurayi ne ka tsufa a addinin.
Dan saurayi shine yake da gudunmawa. Jiya muka yi ta magana akan Sa'ad bin Abi Waqas da irin yadda aka bar min shi a yadda yake. Ƙarshe dai koma ga Ubangiji salin alim, gashi na cikin goman da aka ƙirga su 'yan aljanna. Ina goman da aka ƙirga Sa'adu. Jiya na ce Sa'adu, ina nufin bin Abi Waqas. Na ce Sa'idu shine ban faɗi laƙaninsa ba. To shi yana cikin ashatu mubashirina bil jannati, yana cikin kuma ahlu badari, sannan yana cikin wanda suka yi Uhudu, yana cikin wanda suka karɓi mubaya'a. Matashi saurayi, duk darajar nan da ake faɗa fa yana cikin wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Shi sa duk mutumin da aka tasa daga mutuwa ita so in al'ummar annabi ne sai ce wahala miki. Wallahi duk wanda ɗan uwansa ko mahaifinsa Allah ya sa ya mutu ya gan shi a cikin ni'ima, ya tambaye shi in Allah ba shi iko, kana so ka dawo duniya? Zai ce baya so, baya so. Saboda me? Azabar kiyama, rashin rasulillah. Daɗin kabari ya fi duniya in ka zo da rasulillahi. Daɗin kabari ya fi duniya in ka zo da rasulillah. Ana siffanta daɗin aljanna, amma kowa ya kasa wani inda zai siffanta. Illa kalma ɗaya zan gaya muku. Idan kana so ka ji giftawa, ka san daɗin da ka gifta ba daɗi ba ne. To amma in ka gifta ka kai wannan yanayi da daɗi. To alamar giftawar daɗin aljanna, alamar yayin da mutum zai inzali. Masu aure ya za su kwatanta wannan? Zai kwatantu a duk duniya mai ya kai shi? Ku amsa, babu. To shine giftawar jin daɗin aljanna. Amma in ba haka ba, wallahi babu abin da zaka siffanta daɗin aljanna da shi. Daga ran da zaka cika da shahada fa, minti 5 ya rage ka mutu, wallahi tallahi ka sani in dan aljanna ne kai, in dan wuta ne. Minti 5 ya rage. Warai ai shi ce walaysat taubatu, a ranar babu tuba. Minti 5, minti 5 ko tafiya kake in ya rage mutuwa ka sani dan wuta ne kai, dan aljanna. Ba wani a kabari za ka sani, tan ana ka sani a tawagan mu kake ko a tasu kake. Mu ne yan aljanna ai. Inda wanda ya ce dan aljanna ne shi ya faɗi dalili, mu ko sai mu faɗi dalili. Annabi namu ne, Allah na annabi ne, kayan annabi namu ne, kayan Allah na annabi ne, domin sa aka yi duniya kuma shi namu ne, domin sa aka yi lahira kuma shi tasa ce. Allah nasa ne, addini nasa ne, duniya tasa ce, tarkacen ciki nasa ne, al'ummarsa nasa ne. Tun a duniyar ya kyauta da aljanna, tun a duniyar ya nusa da ɗan aljanna ɗan aljanna, tun a duniyar in ya ce ɗan wuta ne kai, ɗan wuta ne kai, in ɗan aljanna ne ya ce ya mai da kai wuta, ka shiga. In duk duniya farko da ƙarshe gatanka ne, wallahi ba ɗan da ya isa i canja. In ka ce ɗan wuta ne kai kuma sai ka shiga. Wannan annabin ƙwara ɗaya ne tak wanda duk kokwanton ka in ka ji annabi ka yadda annabi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ba ku wani arashi an matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda bayan imamuna Abu Ɗalibin ya rasu da shi wata 1 da kwana 5 kacal tsakani, Nana Khadija ta bi shi. A'a, Nana Khadija ta fara rasuwa wata 1 aka yi da kwana 5, kwana 35 tsakani sai ta bi shi, sai ita ku sai shi kuma ya bi ta. Sai annabi yake tambayar, yake kiran shekarar Amul Huzni. Ba wani kariya ta tsaya ga annabi nan tsaf. Ina so in gaya maka in yi magana ba ta goguwa. Tun lokacin yana ɗan shekara 11 an yi faɗa tsakanin Abu Lahabin kuntuno da Abu Ɗalibi, har ya kasance manzon Allah ya shigo ya cafki kafaɗar Abu Lahab daga kan Abu Ɗalibin ya jifa da shi, ce Allah ya nisanta ni da kai. Tun sannan gaba ta ɗoro. Wannan kalmar An yi, an yi, an yi ta kankaru, wallahi ta ƙi kankaruwa. An yi, an yi, an yi ta kankaru, ta ƙi kankaruwa. Nukuɗa ɗaya nake so in faɗa ka san isar Annabi ta isa. Lokacin da babu Abu Lahab da babu Abu Ɗalibi, ai taruwa aka yi gaba ɗaya ana harin sai an hallaka manzon Allah. Abu Lahab ne ya fito fa gindin Ka'aba ice duk mutumin da ya taɓa manzon Allah ko ɗan uban waye sai ya keta shi. Bayan babu Abu Ɗalib. Ya haɗu kowa ya taɓa manzon Allah, amma waccan kalmar Allah ya karɓa in ba Annabi ne ya janye ta ba. Da kansa kuma saboda annabin ya korar, annabin bai ci a dawo, billahi lazi yanke alaka da Annabi, sai zama ya hau gabar a cutar da Rasulullah. Ba na so ne tarihin ne ba shi da daɗi, amma sai da ya tsaya tak shine saƙon da zai kara Annabi. Yan kwanaki akai ya dawo kuma mai cutar da Rasulullahi. Me yasa? Saboda mai san bai so ba, baya so. Baya so. Abu Lahab mai san baya so. Har lokacin da Ummu Hakimin bintu Hazamin, wa kenan, matar Usmanu bin Maz'unin, ta taho wajen manzon Allah tana cewa ba na so in ganka gwauro. Ice Ubangiji na nake tsayawa ya ɗauran aure. Kissar da yawa yau da dare sai mu hauta. Wannan nake so in ɗaura. Ba na so in ganka gwauro. Ummu Hakimin bintu Hazamin, matar Usmanu bin Maz'unu. Don lokacin an samu takaddama dawa da bin Adiyin, shi ma kuma Mud'amu bin Adiyin ya kutso samartaka da ‘yar Sayyidina Abubakar. Sai da dare ba yi wannan. Mu koma kan wa'ancan. Shi wannan Mus'ab bin Umair, da jiya shi ya kamata mu yi magana, saboda babu abin da ya birge ni, wansa uwa ɗaya uba ɗaya, abuwa Abul Izzi, Abu Izzin, da shi da manzan Allah, da shi da Mus'abu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi Mus'abu matashi ne, bai kai shekara 20 ba fa ya musulunta. 1819. 1819. Saboda uwarsa inda aka sani mamansa mai shegen kuɗi ce, kuma mara kunya, tsagiran gaske. Haka Umairu mahaifinsa mai kuɗi ne, kuma ƙaƙƙarfa mayaƙi, kuma shi kaɗai ne ake ji da shi. Shi ne ɗa na biyu, yayansa ɗa na fari, dukkaninsu iyayensu na da kuɗi. Sai zama shi wannan kyakkyawa ne Mus'ab, yana da nutsuwa da kaifin hankali. Ana kwatanta kaifin hankalinsa da kaifin hankalin Amr bin al-Asi. Ka san duk ilimin ka in firgitacce ne kai baya amfani da mutane. Duk kuɗin ka in watsatse ne kai shashasha kake karewa. Duk kyanka in hargitsatse ne kai wofi kake karewa. Haka duk ƙarfin ka in baka natsuwa, ƙarfi ƙaramin mutum sai wulaƙanta ka. Ita nutsuwa halitta ce. Yana da daɗi a ce ga mai ilimi nitsatse, amfanarsa ake da kyau. In an ce ga mai dukiya nitsatse, sai ga dubbai sun ci arzikinsa, irin Sayyidina Usmanu bin Affan. In an ce ga mai ƙarfi nitsatse, shi kaɗai gagarar matasa yake, irin Aliyu bin Abi Ɗalibin karramallahu wajhahu. Idan aka ce ga mai kyau nitsatse, shiryar da mutane yake, kace irin Mus'abu bin Umairi, ina cikin zaren burin kyawawan da suke da'irar Annabi. Haka Salman al-Farisi kyakkyawa ne. Haka Sayyidina Usman bin Affan kyakkyawa ne. Haka Sayyidina wannan Suhaibur Rumi, bature ne ko, shi ma mai kyau ne a cikin sahabban manzon Allah. Usman bin Affan na faɗe shi yana da kyau. Abu Sufyan yana da kyan gaske. Kusamu yana yanayi da manzon Allah. Mahamudu bin al-Abbasi bin Abdul Muttalibi mai kyau ne. Abdullahi bin Abbas yana da kyau. Khalid bin Walid kyakkyawa ne. Dahiyatul Kilbi as-Sahabi yana da kyan gaske. Sahabbai kyawawa yawa ne da su gaban Annabi. Duk Larabawa ne. Akwai wata kala, an ce ita daban take, ita ce kalar Sayyidina Ali. Ya fi fari kyau. Dama siffar baƙi ba ta cikin kyau.
Ku yi haƙuri. Ai ba siffar kyau ba ce. Dan saboda ko a nassi in ka ce annabi baki ne, kashe ka ake. A to in siffar kyau ce, me yasa ba aiko annabi baki ba? A hurul aini ka ji an ce akwai bakar mace ne? Babu. An fahimce ni? Abinda nake nufi, an fahimce ni? Wannan fa rayuwar duniyar temporary ce, ba a nan ake cancanta kyau ba, sai yawmul qiyama. Fa amma allazina swaddat wujuhuhum,
Fa fi rahmatullah.
Fa amma allazina swaddat wujuhuhum fazuqul azab, aka fada. Wa amma allazina biyabbat wujuhuhum fa fi rahmatillah, ya tilawa ka ta gudu. Ko wanda ya tashi fariƙal ɗan aljanna, wanda ya tashi baki kirin ɗan wuta.
Subhanallah.
Suwi'at wujuhul ladzina kafaru, wata kira si'at wujuhul ladzina kafaru, wata da istigai ta zai suwi'at wujuhul ladzina kafaru, duk kira'o'i ne. Fuskar wanda yake kafiri baki take.
Subhanallah.
Shi Mus'ab bin Umair yana da kyan gaske, gashi ɗan dukiya, sannan santalele ne kankarfa, sai zama na kowa harinsa yake, kowa harinsa yake, kowa harinsa yake, kowa harinsa yake. Na'am, fata ana gadanta, tsawon jinsi yana bin fata, amma tsawon auratayya ina canja ta. Gashi jinsi yana bin sa, tsawon jinsi. Ta ai wani asalinsa Fulatani ne, to in ka biyo ko daga fata za ga launi, in baki ne irin bakin Fulani ne. Gashi yana daddadewa, sai duk gashi shekara 1000 yana bin launin asali. Asali ya ma fi naci, gashi yana da naci. Shi wani asalinsu Larabawa ne, to in ka bibiye shi waje shidda za ka gane haka. Fata, ido,
biyu,
gashi, sannan wannan karnan me yake da hannu ta san larabci ne?
uku,
Wannan abin karan hancinsa zai zama yana da faɗi ko da mai, amma za ga yana da miƙuwar nan.
Hudu.
Sannan da tozan nan nan.
Biyar.
Suna nan dai da yawa, wasu sun ce shida ne, wani takwas ne, duk wani ma na manta da yake duk ba wannan ake bi ba. Ina nufin dai shi yana da cikakken kyau, yana da ƙarfin kyau. Lokacin yana da ƙarfi kuma ga su da bala'in dukiya. Bala'i shine yake sa sambatse na azurfa, takalmin azurfa. Ka tuna dai kuɗi ne, kuɗi. Sai a yi masa irin dir'u silke, amma na zinare ne. Mai shagen masu kuɗi ne. A ɗakinsa duk saurayin da yake makashi kaɗai ne yake da gado da matashi da katifa ta kaba, da katifa ta auduga. Ai ta lokacin tarino ake yi, ta ganyen dabino ake, shi tasa ta auduga ce. Yake da tandu na mai saboda a ringa zubawa a abinci. Yake da katon akushi da ake tara dambun naman raƙumi. Yake da kula, kula ta ƙasa, an santa ko? Kamar randa, kula ta ƙasa, ita kuma nonon raƙumi ake zubawa mai sanyi a ciki. Don haka kawai ma in ya kula ka fahari ne. Yana da bayi da suke take man baya, da kuma kuyangi mata da suke gyaran ɗakinsa. Ba abin da uwar take so a duniya irinsa. Kullum maganarsa da ake take masa, kar ka yadda ka ji Muhammad ɗan gidan Abu Ɗalibi, kar ka yadda ka ji shi. Kullum in yana tafi ana take ban baya, matasa da samari, ‘yan mata matasa, budurwai da zaurawa fahari suke in ya kula su, fahari suke in ya kula su.
Haka kawai waɗansu na sa kursufu, kaɗaɗɗiyar auduga, su toshe kunnensu. In kun tuna maganar da muka yi da ku shekaran jiya akan Dufailu bin Amr Dausi, da auduga ike toshe kunnensa dan kai ya ji Rasulullah. Sannan gunjin manzan Allah katanga ba ta toshe shi, ba ta toshe shi. Kawai shigewa izo ya ga manzan Allah akan dutse, sai da Mus'ab ya kalla ya kuma kallonsa. Shi ɗaukuwar kyan annabi ne fifi igigita shi. Shi gaskiya ba da shigewa sai na ji. Ya tsaya ne kawai yana kallon annabi. Shi ai sai ka kasa me zaka siffanta Rasulullah. Kawai kana kallon annabi yana ɗauko ka, saboda ba za ka iya shigewa ba ne, kawai yana jan hankalinka. Duk fakkenka kakan raina tsayuwar kan ga manzon Allah. Wallahi duk kyanka kakan raina kyanka in ka ga manzon Allah. Tunda ya ga Dammamu bin Sa'alabata ya raina isuwarsa gaban manzon Allah. Kyau ne da shi, har yakan kai yana kitsa gashin sai sauko da ɗaya nan ɗaya nan, dan manzon Allah ma abocin ƙaho biyu ya ce masa, saboda dinjin gashinsa mai dara-daran idaniya, san kace ce mara kunya. Kuma wanda ya zo wajen annabin nan ya ce zan gallaza ma tambaya, kar ka damu, ya ce gallaza ina jiran ka. Shi ya ce na dawo daga mafi kyan bayi, na dawo daga mafi kyan halittar Allah kaf. Ka tuna kyan manzan Allah. Tun da Jibril kalli manzan Allah ya ce wallahi ka ginu. Shi annabi da kansa yake cewa Allah ka kyautata ɗabi'ata ta zama ko da irin kyan fuska ta ne. Annabi fa da kyansa fa ko yake cewa Allahumma hassina khalqi kama ahsanta khulqi. Sayyida Aisha za ta yi wa Nana Fatimatu Zahra'u kitso, sai da aka baje gashin sai izubo ƙasa, tana zaune, ta ce a ki hau ɗan wata du kan ɗan tudu. Sai ta hau kai, sai ta zubar da gashin ta baya. Sai ta kama gashin tana haɗewa, ta ce kai da yawan gashi kiki. Ta ce ko da an datse shi zai mai da gurbinsa. Sai Sayyida Aisha take cewa kina yanayi da babanki, kina yanayi da babanki. Sai da Nana Fatima ta kalle ta, ta ce wane ne? Kin ku karewa baban, kin karewa baba kallo kuwa? Sai Nana Aisha ce ke ni za ki gaya wa na karewa baba kallo? Ta ce i, ki ƙara kallonsa ki kuma kallo na mana. Sai Nana Aisha ce ta ce kin ga dai kin girme ni. Ta ce Nana Fatimatu Zahra, ta ce amma kuna yanayi da baba, kin ji daɗi, babanki annabi, wallahi kin ɗaukaka, duk abin da Allah ya halitta ba mai kyan babanki. Kin ji daɗi, duk wata zaɓi na duniya akan babanki yake, kuma ga kike tsokarsa ce, ba mai ja akan haka. Yaushe za ki kuma kallonsa ki kalle ni? Ba ta magana sosai sai da Fatima ce yaushe za ki ƙara kallonsa ki kalle ni? Ce ko yanzu ba. Suna wannan sai manzon Allah ya shigo. Kafa ki kai ki jinkirta saboda sha'anin gida, dare yana so yayi. Sai da Aisha tana kallanta, ta kalla annabi ce fa ɗazu maganar nan fa na canja. Ce na canja. Ai zararsa gaba ɗaya ba a yi irinsa ba. Sai da Fatima ta ce to haka muke fama. Tun tashi na kullum na kalle shi karuwa yake. Kullum na kalle shi karuwa nake. Ce amma kin ga ai a ƴaƴana akwai wanda aka ta yayi kama da shi, amma in ya ɗauke shi, in ni na kalle sai ga wannan daban, wannan daban. Amma in ba sa tare sun yi kama.
Sallallahu alaihi wasallama. Gatalla. Kai.
Masoya Rasulullah. Allah isa an gane me nake nufi. Lallai Sayyida Fatimatu Zahra ta yanayi da manzon Allah. Ita amma mace ce, shi giant
namiji.
Ya fi ta haske da kyau da cika, shi namiji ne.
Amma in ka ganta ka gan shi akwai yanayi, har yanayin kallon su da yanayin cincirar kafarsu.
Na gode.
Amma in sun haɗu sai ka ce ya haka. Haka in ka kalli Sayyidina Hassan a fuska da ganin sa ba ka buƙata ya ce baka yana da alaka da annabi. In ka kalla ba kakka ba har ɗauka ake ɗan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi ai sayyidina Rasulullahi bai tsufa ba. Da ka sai ga yana da ɗa kamar sayyidina Hassan.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma da an ga tafiya sayyidina Husaini sai a ce ga manzon Allah nan. Saboda ga iya rabinsa ƙasa exactly motsin sa irin na Rasulullah. Shi kuma daga cibiyar zuwa sama exactly yanayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kai mu tafi haka, kaina ne sai ijani nan ijani nan. Shi sa kullum idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara Hassan da Husaini, kaga ba yan bi ba ne ai, ba yan bi ba ne, wa da kani ne, wa da kani ne, wa da kani, tsakanin su wata 11. Tsakanin Imamu na Hassan da Imamu na Husaini wata 11. Shi takwara shi sai na Hassan, sai na Ali, lokacin da aka haifi sai na Hassan, a guje izo wajen manzon Allah ya ce an haifi ɗa namiji, ce na sani. Ice ya zan masa, ya ce ya za a yi masa suna? Rasulullah ya ce me kake so a tambaye shi? Sai na Ali, ka san yadda lokacin yana yaro matashi, sai da izar takobi ya mayar ya ce alharbu, a gaya masa yaƙi kawai. Haka Sayyidina Ali ya ce manzon Allah na ambace shi yaƙi. Sai na Rasulullah ya ce kame ya Aliyu, ni ne zan ba suna ba kai ba. Ce ya Rasulullah, da me ka ambace shi? Ce takwaran ɗan Annabi Haruna zan masa. Ya suna ɗan Annabi Haruna? Shiburu. Me kenan da Larabci? Hassanu. Sai sa masa Hassan, shine Hassanu. Ya koma ya ɗauke shi. Kai, abin ɗan nan ba a taɓa ɗa da kyau kamar sa ba. Sai Sayyida Zara'u ta ce mu gan shi. Ce kai, gaskiya yana da kyau. Da haka da safe kowa rubi ke ga jikan annabi. Tunda an rasa Sayyidina Ibrahimul Mu'azzam yana ƙarami wanda kowa rubinsa yake, to ga ɗan manzan Allah ya zo. Ibnu Rasulullah yake ce masa. Ma'aiki yana tashi a da safe gari ya ce da sai na baka kai zo mu je na kagara mu je na gan shi. Da ya zo sai manzan Allah ya ɗauke shi, sai mai kiran sallah a hannun dama, ya masa iƙama a hannun hagu, sai ya ambace shi da Hassanu. Sai ya miƙa wa sai na Abubakar, kai, ta yana kallon wannan ɗan nawa. Sai na Abubakar ya karɓe shi kawai sai ya hau mai rawa, ina ƙarami sai na ririta shi, ina shabihun bi abi la shabihun bi ali kan kan haka ya rinka fara abin da ba kansa yana karanta shabihun bi abi, wato mai kama da Muhammadin Rasulullah, la shabihun bi ali, mai kama sam da Sayyidina Ali. Da haka duk ran da Jibril iga manzan Allah da sai na Hassan da Husaini, sai ce da Ubangiji ina son kai dafi, zan kai gaisuwa. Shi burinsa ya gansu tare, saboda bai tun lokacin da Umama take karama bai ga anewa manzan Allah shagwabar da su suke masa ba. Umama ‘yar Zainabu bintu Muhammadin Rasulillahi, ina nufin kishiyar Sayyida Fadimatu Zahara'u, ko da da su zauna tare ba. Wake kuke kallo na? Lokacin da Sayyida Fadimatu Zahara'u za ta koma ga Allah, ka san ta yi wanka, ta shirya karagarta, ta yi komai, ya zo ce mata yaya, ita ce masa yau ne zan tafi wajen baba. Da azumi ba, tsakaninsu wata 6 da Rasulullah. Yau zan tafi. Ce ni wasiya da nake so in maka bayan na koma ga Allah, dan Allah ga ‘yar uwata nan ka aure ta, ‘yar yayata ita ce Umamatu, ka aure ta. An fahimce ni? To lokacin da ita Umama take karama, ita ce take yi wa manzan Allah kwatankwacin abin da sai na Hassan yake yi. Tun lokacin da ya yi sujada sai ta ringa doki da bayan Rasulullah. Sai ya tsaya cak, in ta hau wuyansa ba zai tsaya ba, zai tashi ba sai ta gama.
In ta sauka sai ya tashi, da ya tashi sai da miƙa hannu sai ya ɗauke ta sai ya miƙe da ta tsaye. In yi ruku'u sai ya riƙe ta da hannu ɗaya. In zai sujada sai ya ajiye ta, yana zai ta kusa ta haye bayansa. Wanzu bai idan ta yi ruku'un sai ta ringa kullu kuciya. Kun yi Hausa? Kun san kullu kuciya?
Sani ba.
Da Allah ba lai same kullu kuciya da Hausa. Yawwa to, yawwa kun ji Hausawa. Shi ne sai ta shiga ta nan ta fito ta nan ta shiga nan ta haka a gaban manzan Allah. An fahimce ni? Har a jam'i fa sai ya risina. Sai ta gama sai inaga. To lokacin da sai na Hassan ya girma sai ya takin over. Sai haka yake wasa da manzan Allah. Bayan sai na Husaini ya zo, sai na Hassan ya dan fi tsayi kaɗan, sai na Husaini ya fi faɗi. Da ka gansuwa da ƙani ne.
Na'am na.
Amma wannan ya fi kama da Rasulullahi a fuska. Wannan kuma gan shi kawai kaga hayya alal jihad. Kai, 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 kai. Jarumtar da i a fagen yaƙi ko babansa bai irin ta ba. Dan ba zan ba ne, ba zan yi ba ne, ba zan yi ba ne. Ka tuna lokacin da mutan Kufa 420 suka yi tawaye suka ce ba za mu bi ka ba.
Wai.
Ce saiwa sai wannan tsirarin da ka to da su daga Madinatin Rasulullah. Ka koma ice ba zan koma ba, don wane ba zan faɗa ba, ba zan juya ba. Ce mu gangara. Saiwa sai 'ya'yan gidansa da mata. To ka bi yaƙin ka gani. Ba ka taɓa jin mutumin da zai bar kan doki, ya yi garkuwa da doki, ya ɗau dokin ya jefi mayaka da shi, ya koma can ba, wallahi sai na Husaini. Ba ku taɓa ji ba? Da Allah ba da taɓa ji?
Sabon ilimi ne baba. Yau aka kulle
A'a, ba da ni ba. Ai yaƙin ba wani mumini da zai so ya ci. Ai ba za a yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Karbala ne. Karbala ne. Lokacin da Safiya ta ɗau ƙasar, tana shigowa ƙasa ta ɗauka. Tana ɗauka fa fara, ta buɗe ta ga ta koma ja. Ce mu juya. Shine inda manzon Allah ya gaya mu. Ai ba yaƙin zan ba. Kun ga dukkan yayi na rasa ma ni inda zan kawo.
Na'am na annabi. Mu tafi a kan annabi. Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, na'am, ina ma na, a'a. Ai ba zan iya koma kan musu abu ba ai. Wannan iyayen gida ne. Ni ai channel ɗin ce ta kamo can Karbala, kuma wallahi ni dai ba a baki na. Ta ba daɗin ji, ba daɗin ji, ba daɗin ji, ba daɗin ji sam.
Gaskiya ne annabi.
Amma in kana so ka ji namijin gaske, takobin su ce shigen irin ta Sayyidina Ali. Amma inda ka san baka haka take a kunci. Yana rawani, in yi rawanin naɗe shi, sai ya zubo da bazarsa ta yo ƙasa, sai ya tattare shi, shigo da shi nan, sai ya yarfa shi a nan.
Ikon Allah.
Gashi kyakkyawan gaske, ga miƙaƙƙen gemu, gashi kana kallonsa zai tuna ma manzon Allah. Ya tare jikokin annabi a baya, shi kaɗai a gaba. Idan ba dan kishirwa ba, ba a cin galaba da kai ya Hussein. Kai wata waƙarsa. Kai, ko mu tashi ne?
Na'am na annabi.
Da haka kullum Jibrilu in ya gansu gaban manzon Allah burinsa izo, saboda ga sababin da ake samun lada. Ga sababin da ake samun lada. Ya zo kawai ya faranta wa manzon Allah, dan suna koyon rubutu. Kowa burinsa ya burge manzon Allah. Shi sai na Hassan shi ya fara iya rubutu. Da izo na manta harafin da i rubuta, sai i rubutun mai kyau.
Shi kuma sai na Hussein yana gani, shi ma sai yayi nasa. Kawai suka tafi wajen Rasulullah. Ce sai duk abin da ake sai a kasan yaro, bari ka zaɓi waye ya fi kyau. Sai na Rasulullah ya kalli na sai na Hassan, ice kai ba rubuta ya kalla. In ya ce na Hassan ne ya fi kyau, haka in ya ce na sai na Hussein ne ya fi kyau. Kawai ya tsaya ya can, kawai sai ga Jibril ya tara. Sai manzon Allah ya kalle shi, yaya? Yace daga kudura da ke zo in kallo. Sai ce mai ka zo da shi dan kyautar wanda nasa ifi kyau? Sai ce wannan abin ne kamar tufa, shi za a ba wanda ifi kyau. Da ike manzon Allah zai sallama sarkin gwaninta ne. Sai ya ce akwai wanda nasa i kyau, akwai wanda i kusa kyau. Kai na ku ya kyau, ni nawa ya fi kyau, ni na ya fi kyau. Ce to yanzu abin da za a yi, wannan abin zan jefa, sai zai raba gaddama, sai faɗo akan wanda nasa ifi kyau. Tsaya aka yi tak, sai annabi ya jefa. Wallahi da abin sai ya tsaya cak, sai ya tsaya cak. Jibril ya kwashe da dariya, sai abin ya fashe biyu. Sai wannan isa ko wannan wanda suka ce ta annabi, to kuma ko wannan naku yayi kyau. Su ne sayyida shababi ahlul janna, shugabannin samarin gidan aljanna, su ne waɗannan, su ne waɗannan. Tunda sai na baka ta ban taɓa jin girman su, na kasa ƙayyada su ba sai ran da aka rasa su. Wani ƙaunin an ce Ubangiji ne ike ɓance su da mala'iku, wani ƙaunin an ce a'a, sun bi yadda suke tafiya ne suka kasa dawowa gida. Annabi sallama sai da ibaza sabai gaba ɗaya a nemo su duk inda suke, duk inda suke a nemo su. Wannan yayi nan, wannan yayi nan. Sai na baka ce in bi kai, ce a'a, tafi nema, in tafi nema. Kai ka san ba wanda zai gansu in ba Rasulullahi. Daidai sai ya gansu tare, sai ɗauko sai na Hassan a nan, ya ɗauko sai na Husaina a hannu, ko kuma an ce ɗaya a baya igoyo shi riƙe wuyan manzan Allah, ɗaya ya sabo shi a nan, ya taho da shi. Sai na Bakar gani a guje, har an ce na tintibe waf zai karɓa, annabi sai ya hana shi. Sai ya Rasulullahi ban ɗaya, sai ce man sahibu shay'in a haqqu bihi, ma'abocin abu shi ya cancanta ya ɗau abinsa. Sai na Abubakar ya ce sadaka ta ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ka yi gaskiya ya manzana. Sai ya koma baya ina bin annabi, shi kuma sai na Hassan yana ta shigowa bayan manzan Allah. Bayan sun dawo ne ma'aiki ya ba su ruwa, sai shi sai na Hussein Hassan sai ya shanye, sun sha rana da yawa. Yaya za a yi, ya za a yi? Sai shi sai na Hussein ya fara kukan kishirwa, ba ruwa, ba ruwa, ba ruwa, ba ruwa, an nema an rema an rasa. Sai annabi ya miƙo mar da harshensa, sai ya kama harshen annabi, ana jin inda yake makwarwar ruwan kwat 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 daga harshen Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da isha ruwan sosai, sai da igyatsa, sai annabi kuma mai da harshensa. Sai suka yi ta bacci a gaban Muhammadin Rasulullah har lokacin da sai na Ali ya dawo daga neman su, ce ga su tare da ni, kada a kuma bar min su su fita waje, a tsare min su ko suna guna ko suna gida. Sai zamana su a hannun annabi suka ɗaga, suna ‘yan matasa, ‘yan ƙanana, ba su kai girma ba manzan Allah yi wa fati. Sai zama sun tattare ilimi kaf. Saboda me? Saboda kakansu shine birnin ilimin ƙudura, babansu shine ƙofar ilimi, babarsu ita ce Rabibatun Nubuwa. Ka tambaya tana gurinta tun daga lokacin da Nana Khadija ta manyanto, ko tun lokacin da manzon nan sai da Fadimatu Zara'u ta kawo girma, ya take kula da manzon Allah.
Har ranar aurenta, shi sa ake kiranta Ummu Abiha, ya mai kamar uwar uba. Saboda da haka zai kasance duk abin da annabi yake yi tana gani. Su ne usul, asalin ilimi, jijiyarsa a jiki ake. Sai dai kai wani abu ba za a ce maka ba haka fara ba, ta a'a ba haka baba yayi ba. An ce ka ce ban ji haka a bakin baba ba, duk hujjarka ta kauce. Su daga gindin tushe suke ɗaukar lamari. Lokaci na yi, Malam Isa. Allah ku yi haƙuri ko?
Kara ma annabi. Allah ma yadda kake so.
Ku yi haƙuri. Da yake yanayin magana ce, ala ayi halin tarihin da daɗi. Sai mu ƙara ƙaunar Rasulullah. Duk mutumin da yake so ya tashi a tutar Sayyida Fadimatu Zahra'u, to ya bi iyayensa. Ba ruwan annabi da wanda baya bin iyaye. Ba ruwan annabi da wanda baya bin iyaye. Mu yawaita salatun Muhammadin Rasulullah. Mi ta karatu, mi ta karatu, mi ta karatu. Mu yawaita salati ga Muhammadin Rasulullah. Kamar dama muna ta salati 500 500 hadiya ko? Za mu ci gaba? Da Allah kwana 5 ne muke salati 500 hadiya ga Rasulullahi. Muna barin duk bukatunmu mu ba da wannan ga annabi, dan Allah ya fi mu sanin me muke buƙata. Ba kuma mai samun abin da yake buƙata illa wanda ya bi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da khairan. Akwai kyaututtuka da aka ce za a raba. Na'am.